أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi bisa ƙoƙarin bid'antar da zaman makoki da ya yi. A cikin huɗubarsa ya yi bayanin yadda ya je ya samu wani malami a wurin wani zaman makoki, ya jawo shi gefe ya sanar da shi cewa wannan zaman makokin bid'a ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Da kira shi gefe na ce, an ɗaga wata malam, wannan zama da kuke na makoki na ta'aziyya biɗa ne. Amsan da ya bani ya ce i ya sani, amma shi ba zai tafi ya bar karɓar zaman makomi ba don kar a ce ya yi banza da mamacinsa. Abin da ya faɗa kenan. Kaga wani na nuna maka shi maganan mutane yake jin tsoro, ba tsoron saɓawa manzon Allah ba.
To kafin mu ba da amsa za mu fara da tambaya zuwa ga Idris Abdulaziz. Ashe abinda wani sahabi ya yi zai zamo biɗa? Ashe abinda aka yi a gidan annabi biɗa ne? Abinda ya sa muka yi wannan tambaya shine abinda ya zo a wannan hadisi. Qala Sa'id bin al-Musayyib rahimahullah. Sa'id dan Musayyib Allah ya mai rahama ya ce, lamma tawaffa Abu Bakrin aqamat Aisha alaihin nauh. Lokacin da Khalifa Abubakar ya yi wafati, uwar muminai Aisha ta tsayar da zaman makoki gare shi. Fabalaga Umar, sai labari ya riske Khalifa Umar. Fanaha hunna, sai ya hana su wannan zaman makoki. Fa'abaina, sai suka ƙi, suka ci gaba kenan. Faƙala li Hisham bin al-Walid, sai ya ce ma Hisham ibn al-Walid, ukhrij ilayya binti Abi Quhafa, ya'ani Ummu Farwa. Yace je ka fito mun da ‘'yar Abi Quhafa, ƙanuwar Khalifa Abubakar kenan, wacce ake kiranta da Ummu Farwa. Bayan an fito da ita, fa'alaha bidarrati, sai ya buge ta da sanda, darabat, wasu 'yan dukoki, fatafarraƙan nawa'ih, sai masu kuka suka watse, hina sami'na bizalik, lokacin da suka ji haka. Faqala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ya ce, sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Saboda haka yanzu ta tabbata sahabiya matar annabi ta tsaida zaman makokin mahaifinta Khalifa Abubakar. Me yasa ba ku ɗauki zaman makoki da rashin zaman makoki a matsayin ƙadiyya khilafiya ba, cewa an saba ne, in ka ga dama ka yi ka bi mazhaban Ummul Mu'minina Aisha, in ka ga dama ka ƙi ka bi mazhaban Khalifa Umar? Me yasa ba ku tafi akan haka ba, sai kawai ka fito ka nuna biɗa ne? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.